Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 17. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji darakta ya ce, "Yanzu yanzun nan R&D darakta ya fita a nan, na gama bashi list ɗin abin da ofis ɗin nata zai buƙata. A yau komai za a gama haɗa mata shi. Shin wani abu ne ya faru?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Arke ne ya gyara zaman sakana ya ce, "No, babu wani abu da ya faru, na gode sosai." "Ai babu zancen godiya a tsakaninmu. Yarinyar ta cancanci samun aski don gaskiya he is very smart and amazing. Tunda dai kaga babu wani ja in ja, boss ya bata dama da wuri haka, ai ka san ba ta wasa ba ce. Haka mu ma kowa ya gamsu da brain ɗinta wallahi." Murmushi Arke ya masa cikin jinjina masa kai. Sai kuma ya miƙa masa hannu da miƙewa yana faɗin, "Thank you, doctor. Thank you, director." "No worries, doctor. I am on my job." Daga haka ya masa sallama ya fita a ofis ɗin. Duk damuwarsa da AA ya dasa masa na gudu daga cikin ƙirjinsa. Sai dai kuma hankalinsa na kan dalilin halin da Manal ɗin ta shiga. Wata iriyar ajiyar zuciya Darakta Mustapha ya saki. Sai kuma ya saki murmushi a ransa yana mamakin kansa da ya ɓoye ma Dr. Rafiq ɗin sauran gaskiyar abin da ya faru da ya yi. Kira ne ya shigo daga landline ɗin ofis ɗin. Ganin daga ofis ɗin CEO ne, hakan ya sa ya saurin ɗagawa. AS ne ya sanar masa CEO na buƙatar ganin su yanzu yanzun nan. Kuma da taho da fayil ɗin sabuwar staff ɗin nan tasu. Bai wani tsaya wasa ba ya miƙe yana dariya. A fili ya furta cewa, "Anya babu wata a ƙasa akan yarinyar nan kuwa? To, ma da ya ji magani wai an binne tsohuwa da ranta." Sai da AS ya shiga ya masa iso sannan ya shiga. A yanzu kam AA ɗin zaune yake a kujerarsa ta aiki, saɓanin a yanda Arke ya same shi kuma ya bar shi. Gaisuwa Director Mustapha ya miƙa daga tsayen ba tare da ya zauna ba. Shi ma AA da hankalinsa ke kan kwamfuta desk ɗin ba tare da ya amsa ba ya masa nuni da bistro chair ɗin da ke gaban desk ɗin kawai. Zama ya cikin girmamawa ya ce masa, "Gani sir. Dama ina ƙoƙarin ƙarasa haɗa komai ne sai na kawo, sai ga kuma kiran AS akan kana son ganina." Shiru bai amsa masa ba, yana ta aikin gabansa kawai, har lokacin hankalinsa na kan screen ɗin kwamfuta ɗin. Sai da ya ja kusan minti 3 kafin ya ajiye tare da maido da hankalinsa kan Darakta Mustapha ɗin. "I'm sorry, ina wani abu ne," ya faɗa cikin muryarsa mai zurfi. Da sauri Darakta Mustapha ya ce masa, "Babu komai, sir." Kansa kawai ya jinjina masa, sai kuma ya miƙa masa hannu alamar ya bashi fayil ɗin. Miƙa masa ya da sauri cikin girmamawa. Yayin da shi kuma ya ci gaba da buɗe sai yana duba komai daki-daki. Sai zuwa can ya ɗan ɗago, "Ba ku ƙarasa ba ne?" Darakta Mustapha ne ya ce masa, "Eh sir. Saboda kana fita ita ma ta miƙe ta fice, mun yi ƙoƙarin tsaida ita amma kuma bata saurare mu ba. Mun ci gaba da abin da ya dace ne kawai saboda ka ba da umarnin hakan. Don har mun fara tunanin ko tana da wani." Mukuji haɗiye wani zance saboda wani shegen kallo da AA ɗin ya jefa masa. Sai kuma ya dukar da kansa ƙasa yana shashafa ƙeya. Shiru ofis ɗin ya ɗauka na kusan mintuna 2 kafin ya masa nuni da alamar ya je. Miƙewa ya tare da ɗan rusunawar girmamawa sannan ya fice a ofis ɗin. Duk yanda ya so ya ci gaba da aikin zuwa lokacin break, hakan ya gagare sa. Don wani irin zazzaɓi ne ke neman rufe sa, ga wani ciwon kai. Don hatta fararen idanuwansa launinsu ya canza zuwa ja sosai. Alamar akwai wani abu da ke damunsa. Sai dai sam fuskarsa bata nuna komai ba. Kwanciya a ofis ɗin bayan dawowa daga sallar azahar. Kamar wasa zazzaɓi mai azabar zafi ya rufe sa, ga wani irin sanyi da yake ji. Kulle ofis ɗin ya tare da yi ma AS ɗinsa gargaɗin baya buƙatar kowa. Hakan ya sa ko lokacin sallar la'asar AS ɗin bai masa knocking ba. Ya san ogan nasa baya wasa da sallah. Ganin har 5 saura na yamma, ma'aikata har sun fara tashi, babu alamar zai fito, hankalin AS ɗin ya fara tashi. Daurewa ya ɗanyi dan ya san sa ya iya yin overwork. Kamar wasa har magariba kamfanin ya shiru sai securities. Dole fa ya fara masa knocking amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Hankali tashe AS ya kiran wata namba. Bayan an ɗaga ya gaisuwa cikin girmamawa ya sanar da shi halin da boss ɗin nasa ke ciki.
Ban ji me aka sanar masa ba, sai dai ya amsa da girmamawa yana sauke wayar. Yana nan yana faman kai kawo a bakin ƙofar sai ga wani nutsatsen mutum da zai iya kaiwa shekara 40 haka. Sosai yake kamanni da AA ɗin. Hatta da rashin yawan fara'ar fuska kamar dai ta AA ɗin dai. Gaishe shi AS ya da girmamawa. Jinjina masa kai kawai yayi yana amsawa. Sai kuma ya fito da wani ɗan kat a aljihun jallabiyarsa faraƙal ya goga a jikin handle ɗin ƙofar. A take kuwa ta rabe gida biyu ta buɗe. Gabaki ɗaya an kashe wutar ofis ɗin. Hakan ya saka gabansa ya yanke ya faɗi. Don sun san menene ganin AA a duhu yake nufi. Wayarsa ya zaro a aljihunsa ya kunna fitilar. Hakan ya ba shi damar ƙarasawa ga makunnan fitilun ofis ɗin ya kunna. A take haske ya gauraye ko'ina. Idonsa dai suka sauka akan AA da ke kwance akan sofa. Cike da sassarfa ya ƙarasa gare sa yana kiran sunansa, amma shiru, babu alamar zai amsa. Ya zauna a saman tebul ɗin gaban sofa ɗin tare da kai hannunsa saman na AA da ya dafe kai da shi. Hannun ya janye a hankali ya maye gurbinsa da nashi. Sai da gabansa ya faɗi jin wani irin hucin zafi. Sanyin hannunsa ya sa AA ɗin buɗe manyan oily eyes ɗinsa gently. Sun yi wani irin mugun kaɗawa jajir. Sam babu hasken nan mai kama da madara a cikinsu yanzu. Sai kyallin nasu ya sa idanuwan suka sake yin wani kalar jabau daga ciki. Ga kuma jijiyoyin kansa da suka sake fitowa ruɗu-ruɗu. Ya Rahman, auta, baka da lafiya amma ka zo nan ka kwanta? Are you mad? Da baka san muhimmancin lafiyarka ba ne? Maimakon amsa masa sai AA ɗin ya sake mai da idanuwansa kawai ya lamshe. Tsaki mutumin ya ja tare da miƙewa ya tada AA ɗin shi ma. Oya, get up and go home. Bai Musa masa ba ya miƙe ɗin. Haka ya kama shi suka fito yana ba ma AS da hankalinsa ya tashi da ganin halin da boss ɗin nasa yake ciki. Umarnin ya tattaro abubuwan AA ɗin. Cikin sauri ya amsa shi, shi kuma ya wuce da shi. A hankali yake juya sitiyari kamar baya so. Da gaba ɗaya hankalinsa ke kan al'amarin Manal. Ya rasa yaya zai fassara lamarin. Musamman a yanzu da ya koma Mawad ya ji komai da ya faru. Shin murnar samun aikin ce ta saka ta kukan ko kuwa me ke faruwa? Rashin mai bashi amsa ya sa shi ya ɗauki hanyar gidan Shahida. Don gaskiya yana buƙatar ganin Manal ɗin. Ya ɗan yi nisa da tafiya sai kuma kira ya shigo masa kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma dai ya ɗauka. Saboda ganin abokin aikinsa ne na asibiti. Neman gaggawa aka yi masa zuwa asibitin yanzu, dole ya ribas zuwa asibitin. Dan yanda ya ji dakta ɗin a rikice ya san akwai babban matsala. Kafin ya ƙarasa asibitin kiran wasu dakta ɗin guda biyu ‘yan uwansa ya sake shigo masa. Dole ya ƙara gudu cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya iso. A ɓangaren Manal kuka ta ci sosai na tashin hankali. Don har zuwa yamma ta kulle kanta a ɗaki ta ki fitowa. Yara da suka dawo daga makaranta suna ta buga mata ƙofa bata kula su ba. Haka shi ma baban nasu ya dawo ya tarar da al'amari. Linda ce ta sanar masa abin da ta sani na shigowar Manal ɗin, da gudu tana kuka ta wuce ɗaki ta kulle kanta. Hankalinsa ne ya tashi ya shiga knocking ɗin ƙofar yana kiran sunanta amma shiru. Sai ya fara tunanin ko dai ba mata raye ne. Ga ta tare da ciwo mai haɗari. Wayar Shahida ya kira ya ce ta dawo gida yanzu yanzun nan. Hankali tashe ta shiga tambayar sa lafiya? Dan ita bata tashi a aikin nata ba. Amma sai ya ce mata ba komai, ta zo dai kawai. Daga haka ya yanke kiran ya fita neman mai gadi don ya zo ya gwada sa'ar ɓalla ƙofar. Babu jimawa kuwa suka dawo. Zuwa lokacin yaran na ta kuka suna sake buga ƙofar. Suna ta ƙoƙarin buɗe ƙofar amma kuma bata ɓallu ba. Dole mai gadi ya ce, "Yallaɓai, sai dai a nemo wanda ya san kan aikin nan, kar a yi ɓarna. Bara mu gwada na kira wani yaro da na sani." Kai kawai Uncle Sadiq ɗin ya iya ɗaga masa. Daidai nan Shahida ke shigowa a ruɗe, cikin tashin hankali take tambayar sa abin da ya faru. Bayani ya mata kamar yadda Linda ta yi masa. A take jikin Shahida ya kama rawa. Ita ma ƙofar ta fara bugawa, muryar ta na rawa tana kiran sunan Manal ɗin amma shiru. Wani tunani ne ya zo mata ta fita cikin sassarfa zuwa can bayan inda windows ɗin ɗakin suke. Binta shi ma mijin nata yayi. Kwance suka hango Manar sharɓan akan gado babu alamar rai a tattare da ita.
Ai Shahida bata san ta yi wani irin yin baya ba, tana neman faɗuwa sai da mijinta ya taro ta. Cikin rawar baki da ta murya ta ce, "Honey, ta rasu ko? Da alama Manal ba ta numfashi." Insha Allahu bata rasu ba honey, cool down. Za ta iya yiwuwa su ma ta ko kuma bacci take yi. Bacci, ina, ba dai bacci ba honey. Iso wasu mai gadi ya hana shi ya bata amsa. Kama ta suka koma cikin gida. Cikin abin da bai wuce mintuna 10 ba aka ɓalla ƙofar ɗakin. Daga Shahida har mijinta da yaranta a guje suka afka ciki. Lokaci ɗaya ita da yaran suka zagaye Manal ɗin. Ko da ta cashi mata sai ta yi mata wani ragwab, alamar babu rai a tattare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ta shiga maimaitawa jikinta na rawa. Yayin da yaran suka fara ihun kuka suna kiran Manal ɗin. Shi kan mijinta ƙoƙarin neman lambar Arke yake yi, sai dai sam ta ƙi shiga. Dole ya koma neman Dr. Ranjit. Cikin sa'a kuwa sai ta shiga, bayani ya masa a taƙaice. Hankali tashe Dr. Ranjit ya ce gashi nan zuwa gidan Arke, ya shiga tiyata ɗin gaggawa ne. Tun ɗazu shi yasa ba za a same sa ba. Alhamdulillah, Dr. Ranjit ya iso akan lokaci tare da abokiyar aikinsa. Nan da nan ya sa kowa ya fita a ɗakin, suka kasance sai su biyu kawai a ɗakin. Taimakon gaggawa suka shiga bama Manal ɗin. Sun fi awa ɗaya kafin cikin amincin Ubangiji ta farfaɗo. Dama ya tabbatar musu su kwantar da hankalinsu, bugun zuciyarta ne ya yi ƙasa sosai. Shi yasa numfashinta ya dakata, amma tana da rai. Ba su bari kowa ya shiga ba sai da suka gama daidaita komai, suka sa mata ruwa da allurai. Sannan suka bari aka shiga. Bayanin da Dr. Ranjit ya musu yasa suka dinga sauke ajiyar zuciya a tare. Shahida ce ta dinga share hawaye. Su dukkan suka shiga tare da yaranta da mijinta. Ganin Manal ɗin na baccinta hankali kwance ya sake saka musu nutsuwa. Bayan fitowarsu ne Dr. Ranjit ke sanar musu dole ne su kula sosai da shan maganin Manal ɗin. Da yanzu ma yana tunanin sakacin hakan ne ya kawo wannan matsalar. Duk da ya fahimci akwai damuwa a tattare da ita, bai faɗa ba dai. Hakan kuwa ɗin aka yi kamar yadda ya hasashe. Dan ya sa an kawo masa magungunan nata da ya duba ko na safe bata sha ba ta fita. Aka tabbatar musu da kulawa da shan maganin nata ya da shigar ta kowace matsalar damuwa komai ƙanƙantar ta, sannan suka wuce. Dole yau Shahida tare da Manal ta kwana, alhamdulillah ta tashi cikin aminci kuma. Duk wata kulawa Shahida ce ta bata a wannan safiyar. Hatta da yara kowa tattalinta yake yi. Hatta da abinci tare suka bata a baki. Hakan ya saka su makarar fita don sai da ta sake komawa bacci sannan. Bayan ta farka, Linda ta yi ƙoƙarin taimaka mata ta yi wanka, ta ci abinci tare da sanar mata zuwan Arke gidan yau har sau biyu. Amma Manal ɗin ta ƙi cewa komai. Tana zaune kawai tana hawaye. Ana haka Arke ya sake dawowa. Babu lallashin da Linda ba ta yi mata ba akan ta je su gaisa ko kuma shi ya shigo, amma ta ƙi. Kawai tana ta kuka. Hankalinta ne ya sake tashi ta kiran Shahida da ke wajen aiki ta sanar mata. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai gata ta dawo gidan. Haba Manal, wai me ke faruwa ne dukkin bikin ɗaga mana hankali? Jibi fa ofis na baro saboda kiran da Linda ta yi min. Duk da tarin ayyukan da ke gabana. Amma ina ta magana kin min shiru sai kuka kike yi? Idan jikin naki ne kuma mu je asibiti ko kuma na kira Aminu dai. Da sauri Manal ta shiga girgiza mata kanta tana sharce hawayen da suka gagara tsaya mata. Didi, kar ki kira ta dan Allah, ba wani abu ba ne ba fa. Haba Manal, ya zaki she ba wani abu ba ne, ga kinan kina ta faman kuka? Idan ba kya son na kira Ami to ki faɗa min menene ke faruwa. Wani abu Rafik ɗin ya mikin jiya da kuka fita? Ko kuma aikin ne ba su ɗauke ki ba? A'a Didi, babu ko ɗaya daga ciki. Ina son dai zan koma Kedi. Oh, mu ne muka yi miki wani abu kenan? Manal ce ta ce, kai Didi, ni me kuka yi min? Dan Allah ku kwantar da hankalinku, babu komai fa. Batun kwantar da hankali kan ba zai kwantu ba Manal. Yanzu fa kike cewa za ki tafi Kedi. Amma dai bara na kira Amin ni kam. Kila sai ki sanar mata ko menene ko? Ga Rafik Shallin da ta ce min yayi zuwa ya kai 4 tun safe amma kin ki fita. Kana kuma kin ki cin abinci. Sannan kuma kin ki yin wanka Manal wa. Gara ai na kira ta dai zai fi ko?
Jarab ta riƙe mata hannunta tana girgiza mata kanta yayin da idanuwan da suka sake cikowa da ƙwalla tab. Please Didi, kar ki kira ta, zan gaya miki. Kai Shahida ta jinjina tare da sauke numfashi, sai kuma ta sakar mata wuri tare da faɗin, to ina sauraron ki, me ke faruwa? Sai da Manal ta ja kusan mintuna 2 kafin da ƙyar ta iya furta cewa, Didi, sun ɗauke ni aikin amma ba zan iya ba. Ba za ki ba kamar yaya, to saboda me? A wannan lokacin da aiki ke wahala Manal, kin samu cikin sauƙi haka shine zaki ce ba za ki ba? Ko auren Yazid ɗin kike so? Ko kuma dan kin ji jiya an kai kuɗin aurensa gidan su Nazifa ne shine har kike neman ki tada ma kanki ciwo? Didi, me zai sa na damu da auren yayi Yazid? Tunda dai ba a kaina za ta zauna ba ai. To shikenan, me ke faruwa? Wajen aiki ne miki alamu da marasa da'a ko menene? A'a Didi, kawai dai. Meye kawai dai? Manal, ki fito ki min bayani mana yanda zan fahimta kuma na gamsu. Rasa yanda za ta yi ma Shahida ɗin bayani tai. Ta fito fili ta sanar mata abin da idanuwan da suka gani a jiyan. Ko kuwa ta shanye al'amarin a cikinta kawai ta dage akan aikin ne ba za ta yi ba. To amma ta san nakin arki. Shi ma kuma ai ba zai bar ta ba ai. Sannan ita kanta Didi ba barinta za ta yi ta huta ba har sai ta san gaskiyar al'amarin. Sanin gaskiyar kuma na nufin abin da za ta ɓoye a yanzu don sai sun san komai. Ya Rahaman, ita ina ya kamata ta kama ne? Manal, Shahida ta kira ta tana girgiza ta. Firgiti duk ta dawo hayyacinta kamar wadda aka tada ta daga barci. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tare da kai hannunta saman goshinta tana murzawa a hankali. Manal, Allah Manal, tambaya ta ta ƙarshe zan miki, daga nan zan kira Amine kawai. Tunda ni ba kya son na san damuwarki. Jin yadda Shahida ta yi maganar a hasala tana ƙoƙarin miƙewa, hakan ya sa Manal ɗin saurin kamo hannunta ta dawo da ita. Idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, Didi, ba ɓoye miki nake ba wallahi. Ke ma kin sani ba na taɓa ɓoye muku komai na rayuwata. Kawai dai na fasa yin aikin ne saboda kamfanin na b sai kuma ta canza ta ce eh Darma ne. Cikin matuƙar razani Shahida ta miƙe zumbur, hannunta dafe da ƙirjinta ta ce, what? Kina nufin Ajwad? Manal? Didi, shi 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 Didi Didi shi shi de. Manal ta faɗa wasu hawaye masu zafi na sake gangaro mata. Jagwab Shahida ta koma ta zauna tana mai dafa kanta da duka hannayenta biyu. Ita kanta jikinta tsuma yake yi. Sai kuma ta ɗago tare da janyo Manal ɗin jikinta ta rungume. Don kuka take mai ban tausayi da tsuma zuciya. Cikin sarƙewar murya ta ce, Manal, kuma kin gansa ya gansa, kin tabbatar ɗin shi ɗin ne dai? Kai Manal ɗin ta jinjina mata, ya ganni sosai, amma ya nuna kamar bai taɓa sani na ba tamkar wacce ranar da ya. Nan dai ta labarta mata duk yadda komai ya faru. Gabaki ɗaya mamaki ya gama kashe Shahida. Amma sai ta danne ta shiga lallashin ta har sai da ta yi shiru. Domin sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai ku ci gaba da bibiyan mu domin jin alaƙar da ke tsakanin
Humra, original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko, mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta, wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta, tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suna ƙanshin ki, sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta malakin nasu kafa 7.
Ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta Nurul Kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.